To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da wasanni daga nan BBC. Hukumar Lafiya ta Duniya ta gargaɗin cewar cutar corona ta fara ɗaukar sabon salo mai haɗarin gaske tare kuma da ƙara yaɗuwa. Ana samun ƙaruwar masu kamuwa da cutar corona a ƙasar Brazil a kowace rana, inda yanzu haka ta hallaka sama da mutane 50,000. A Najeriya, ma'aikatan wucin gadi da ke yaƙi da cutar corona a Abuja sun yi wata zanga-zangar lumana kan rashin biyan su hakokinsu. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya ya yi gargaɗin cewa cutar corona na ci gaba da ƙara yaɗuwa. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya yi ƙorafi kan rashin haɗin kan shugabanni domin magance wannan matsala. Wannan dai na zuwa ne bayan WHO ta bayyana samun ƙaruwar mutum 183,000 da suka kamu da wannan cuta cikin kwana guda, kuma sama da kashi 60 cikin 100 a arewaci da kudancin Amurka suke. Hakan dai na nufin kusan mutane miliyan 9 ne aka tabbatar sun kamu da cutar corona a faɗin duniya. Amurka kuma ita ce a sahun gaba a masu yawan wannan cuta, inda adadin ya haura miliyan 2. Sai kuma ƙasar Brazil da ke mara mata baya, wadda yanzu mutum sama da 50,000 ne suka mutu sanadiyar wannan cuta. An samu raguwar waɗanda suke kamuwa da cutar corona a duniya, to amma kuma a wasu ƙasashen lamarin yana sake munana. Hukumomin lafiya a ƙasar Jamus dai sun gabatar da rahoton da ke nuna an samu ƙaruwar akalla kowane mutum guda da ya kamu da cutar yana shafa wani gudan. Hukumomin na ƙoƙarin shawo kan barkewar cutar a wata mayanka da kuma wasu rukunin gidaje. Tuni kuma aka girke 'yan sanda a yankin bayan waɗanda aka killace sun yi taho mu gama da jami'an tsaro, inda suka yi ta harba ababen fashewa da jifarsu da kwalabe da ƙarafuna a ƙoƙarin da suke yi domin tserewa daga ginin. To sai kuma Afirka ta Kudu, inda direbobin ƙananan motoci a yankin Gauteng suka yajin aiki kan tsaurara matakan tsaron da aka saka na yaƙi da cutar corona. Hakan da ya janyo dubban mutane sun rasa abin hawa. A wasu yankunan Soweto da ke kusa da birnin Johannesburg, an samu dogayen layukan ababen hawan. Direbobin ƙasar dai na buƙatar gwamnati ta ba su wasu kuɗaɗe saboda takaita musu yawan mutanen da suke ɗauka domin tabbatar da ba da tazara tsakanin wato fasinjoji da ake yaƙi da cutar corona. To kamar yadda kuka je tun da fari, kusan mutane 50,000 ne cutar corona ta hallaka a ƙasar Brazil. Wasu sama da miliyan 1 kuma aka tabbatar da kamuwarsu. Amurka ce kaɗai ta sha gaban Brazil ɗin a yawan waɗanda suka mutu. Wannan kuma ya faru ne gabanin zanga-zangar siyasa a ƙasar bayan sanar da samun mutane sama da miliyan 1 da suka kamu da wannan cuta. Ga rahoton Aishatu Musa.
A lokacin ɓulla annobar koronar, shugaban Brazil ya ce mura ce kawai. Kuma duk da cewa yawan masu cutar na ta ƙaruwa sannan mutane na ta mutuwa, Jair Bolsonaro ko a jikinsa. A watan Afrilu, lokacin da aka yi masa tambaya kan yawan matattun, sai ya ce ai shi ba mai gina kabari ba ne. Mako ɗaya bayan haka an sake tuntuɓarsa kan batun, sai kawai ya ce shi baya dabo. COVID-19 ta jefa iyalan Luciano cikin tsaka mai wuya. Babansa Marcos Antonio ya rasu a watan Afrilu.
O meu pai sempre foi uma coluna, né?
Kullum mahaifin nawa shine jigon iyalinmu. Yana taimakawa jama'a ba tare da neman sakayya ba. Mutum ne mai neman zaman lafiya, mun ji zafin mutuwarsa. Ina alfahari sosai da mahaifi irinsa.
Luciano makaɗi ne kuma shi ɗan cocin yaɗa bishara ne a Brazil, kamar dai magoya bayan Bolsonaro masu yawa. Bai ɗora dukan laifin akan shugaban ba. A ganinsa dukan 'yan siyasar Brazil sun taka rawa a halin rudin da aka shiga a yaƙi da corona.
Aqui no Brasil,
A nan Brazil, COVID-19 batu ne na siyasa ba wai na lafiyar jama'a ba. Kowa na ta kare bukatunsa ne, babu haɗin kai wajen shawo kan cutar.
Ana ganin haɗin kan a tsakankanin waɗanda suka yi rashi yayin da mace-mace ke ta ƙaruwa. A daidai lokacin da lamarin ke taɓarɓarewa, shugaban na ci gaba da mayar da hankali wajen sake buɗe tattalin arziki. Kuma babu ministan lahiya na dindindin. A tsakiyar annobar an yi ministoci biyu, an kori ɗaya sannan ɗayan ya ajiye aikin ƙasa da wata guda da sumawa.
Duk ƙasar da ta yi wa lamarin riƙon sakainar kashi ta ji a jiki sosai. Ba mu yi shiri ba, ba mu ɗauki cutar da muhimmanci ba, yanzu gashi ta kai intaha. Ba ma za ka iya bayyana irin halin da ake ciki ba.
To kowa zai iya warware wannan matsalar da ke ci gaba da dagulewa? Ganin cewa kusan an dawo daga rakiyar 'yan siyasa a Brazil ɗin, a yanzu mutane da yawa sun zira wa Allah ido.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasunsu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ƙasar Saudiya ta sanar da za a gudanar da aikin hajjin bana ga takaitattun mutane domin yaƙi da cutar corona. Hukumomi sun ce 'yan ƙasar da waɗanda ke cikinta ne kaɗai za su yi aikin ibadar. Tuni dama ƙasashe kamar Indonesia da Malaysia da Jamhuriyar Nijar suka sanar da 'yan ƙasashensu ba za su je hajjin na bana ba. A kowace shekara da ya kusan mutane miliyan 2.500 ne ke zuwa ƙasa mai tsarki domin gudanar da ibadar. Akalla mutane 10 ne kuma barayin shanu suka kashe a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya. Mazauna ƙauyen sun ce maharan ɗauke da makamai sun shiga ƙauyen ne akan babura tare kuma da buɗewa 'yan ƙato da gora wuta kafin daga bisani su kwashe dabbobi. Wakilin BBC a arewacin Najeriya ya ce a ɗan tsakanin nan mazauna yankunan arewa maso gabas da yammacin ƙasar suna zaman zulumi sakamakon ƙaruwar masu hare-hare, kuma yawanci dai sun kafa ƙungiyar 'yan ƙato da gora. A cewar su jami'an tsaro sun gagara kare su. Jami'an gwamnatin Afghanistan sun ce harin da aka kai ƙasar a makon da ya wuce shine mafi muni cikin shekaru 19. Kwamitin tsaron ƙasar dai ya zargi ƙungiyar Taliban da kai hare-hare sama da 400, tare kuma da cewa dama Taliban ɗin ba da gaske take yi ba kan batun samar da tsaro a ƙasar. A Najeriya, hukumomin babban birnin tarayya Abuja sun sha alwashin biyan ma'aikatan yaƙi da cutar corona na wucin gadi haƙoƙinsu a ranar Laraba mai zuwa. A yau ne dai ma'aikatan suka yi wata zanga-zangar lumana inda suka koka da cewa sun shafe wata 3 suna aiki ba a ba su hakkinsu ba. Ga abin da wasu daga cikin ma'aikatan suka shaidawa BBC.
Ya aiki tun daga watan 3 har yanzu ba biya mu kuɗin ba. Kuma daga cikin ma'aikatan mu guda mutane 5 sun kamu da ciwo, suna can asibiti, watan su kusan 2 suna nan ta ciwo. Sun dawo yanzu ba kuɗi, ga mata guda uku, kowa matan sun gudu a gida, sun fita, sun ce ba za su iya zama da su ba. Ba za su iya zama da su ba saboda ciwon suna aiki ne wannan na zanta, ba za su iya zama da su ba. Kuma an kasa biyan haƙƙi. Muna son Allah minista mai girma minista ya taimaka a biya mutane haƙƙinsu, domin su sun ce sun biya. Alhali kuma kuɗin da ba wanda aka biya shi, wata 3 kenan ba kuɗi.
A na samu ciwo ɗin nan a nan gurin. Na je treatment center, aka treating ɗin na, an gama treatment, na dawo kuma nan gurin, na zo kuma na resume na aiki kuma ba biya ni ba. Ai ba daɗi. Ba daɗi. Kuma ni ba in ci gaba da aiki haka kawai sai in ci gaba da aiki kuma ina kara ina sa life na on risk, kuma meanwhile ba biya ni ba, so ba daɗi ai.
Abun da yake cin mana tuwa kwarya yanzu nan, sauran abokanan aikinmu da duk suna isolation center duka a nan Abuja, duk an biya su kuɗin su cike aka biya su 600,000 da minista ya ci a biya su, an biya su, amma mu a nan an ki biyan mu, ba mu san me laifin mu ba. Wasu da ke a isolation center suna hotel dukansu, amma mu a nan za a bar mu muna tafiya gida ba wurin kwana. A can isolation center ana ba su abinci da safe da rana da dare, amma mu a nan babu. An minista an approve kuɗin nan a ba mu, wa yake riƙe mana wannan kuɗin? Mun riga mun aiki don ku, mun gama, a biya mu alhakin mu, ba a ba mu ba.
A fagen wasanni, Manchester City na karawa ne da Burnley a gasar Premier League ta daren yau. A halin yanzu dai Man City ɗin ta ci 3, Burnley kuma ba ta da ko ɗaya. City wacce take ta bi a teburi ta doke Arsenal 3 a wasan farko da ta yi tun bayan da aka dakatar da Premier League ɗin saboda ɓullar cutar corona. Burnley wadda take ta 11 akan teburi ta ziyarci Etihad domin fafata da mai riƙe da kofin Premier League ɗin na bara. To za ku samu dukan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com/hausa. Za kuma ku iya tafka muhawara akan dukkan labaran da wasunsu a dandalinmu na sada zumunta da muhawara na Facebook. Ta ma yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.